Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Za ka mai kar ka kushe shi ko da zuci bai
Nafisa. Ai ba za ki taɓa samun farin ciki a gidan nan ba.
Ki fita min daga ɗaki.
Ke har kin isa ki takama da gidan nan? To ba za ki taɓa samun farin ciki a wajen Abakar ba, sai ni.
Da samu da rashi duka na Allah ne, da aure da shika duka halali ne. Da samu da rashi duka na Allah ne, da aure da shika duka halali ne, da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai haki ko ladan shi, komai a san da ka fara shi, a lokacin wani ya bar shi. Abin da ka ji kana san shi, a lokacin wani ya ƙi shi. Mazan kulawa da halarci, komai faɗa a yi sasanci, komai a yi shi bisa tsari, kwan a tashi zai zama labari.
Na Allah ne, da aure da shika duka halali ne, da yi har da bari duka misali ne, komai kake wani yayi.
Me ya kawo ki gidana? Bayan kun haɗu da ke da iyayenki kun tarwatsa mun farin ciki na. Me ya kawo ki gidana?
Ki yi haƙuri Nafisa, ba laifina ba ne ba, so ne. Yanzu ma na zo neman wata alfarma ne a wajenki. Don Allah Nafisa, kar ki kashe aurenki akan Yaya Safwan.
Menene damuwar ki kasancewa ta mata aure? To bari ki ji idan baki san wani abu ba. Zuciyata tana gurin Yaya Safwan, gangar jikina ne kaɗai yake yawo a nan.
Baki isa ba wallahi. Yaya Safwan ya fi ƙarfin ki, in ma mai ya ce ke ki gaggawa sakin kurwarsa, in ko ba haka ba za ki ba wan ba ƙanin.
Nafisa, ina so ki sa wannan a ranki. Rayuwata ta ta'allaka da ke ne. Idan babu ke, to tabbas ni ma babu ni a wannan duniyar.
Ka sani, kai mallaki na ne kamar yadda ni ma nake mallakin ka. Duk abin da kake so shi zan yi, amma abin da baka so gudun shi zan yi.
Gaskiya na ji daɗin haka. To amma yanzu idan na faɗa rijiya ke ya zaki?
Ka faɗa rijiya kuma? To ko tabbas idan ka faɗa rijiya bin kaza, domin idan mutuwa za ka yi sai dai mu mutu tare.
Nafisa, na miki alƙawari, duk wuya duk rintsi ina tare da ke.
Ni ma na maka alƙawari, duk wuya duk rintsi ina tare da kai.
Yaya sauƙin jikin naka?
Jiki da sauƙi.
Sannan Allah ya ƙara lafiya.
Ranka ya daɗe. Wannan takardun na kawo maka. Ina so da yanda za ka yi. Dan Allah ka taimaka min su ji hannun Nafisa. Saboda wayannan takardun amana ce a gurina. Kuma ina so lalle sauƙi alƙawarin da na ɗauka da kai.
Ga wani na son wata, ga wata na son wani. Zaɓen zuciya ne.
Na gode. Sai an jima.
Dole ba in ka
Amma wallahi lecture ɗin ba laifi, ya yi kyau.
Ya yi kyau.
Ya yi kyau sosai.
Ka dai san kai ne sarkin jotun, ka dai jotun ko?
Ba wasa harkar nan.
Ya karatu ana fama ba to a yi karatu samu a koma da sakamako mai kyau. Sannu sannu. Yawwa.
Sannu malam. Zan karɓi wannan jotun ɗin naka dan ni shi zan duba insha Allah.
Ya baka da matsala.
Ai ina gaya maka, duk duniya ban ga macen da za ta ɓata min lokaci akan karatu na ba.
Ni akan karatu na ina karatu a kowace aya sai in soyayya ita. Ai ba wannan magana. Ai sai na gama kuma wannan ya fi mu kowace mace a duniya. Ni tsare.
Wato na sani habaicin kura dai, wato in ji Bahaushe ce na mai akuya ne. Duk wannan maganar da kuke ta yi a kaina kuke yin ta.
No, gaskiya ce kawai. Ka an ka kake ba sai kake yi.
Kun ga mutum ne tun ɗazu na hango ta tana jira na. Zan je in same ta.
Sarkin babu Allah. Al'ada lafiya.
Shikenan. Na gode.
Sai mu haɗe ko?
Kuna ta ne ke?
Ga mutumin ya zo, mun za mu ƙara daga zuwan shi za ka tafi.
A yau sa, kamar yadda nake gaya ma lissafin wajen Abdulrazak, shi lissafinsa ya cika, sai kuma na babban yaron Abdul shi ma mun gama lissafin, gaskiya ya cika, ina ganin babu wani haufi.
Ok, to shikenan.
Babu wani haufi.
Ok.
Kawai wancan ne dai da bai zama complete ba, muke ta ƙoƙarin da yadda za mu zo ƙarshen shi insha Allah.
Yes.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka zuwa. Gajiya. Gajiya. Barka da ina gajiya. Ya mutan gida? Lafiya lau, masha Allah.
A yau sa zan yi ƙoƙari to insha Allah duk ga yadda shi ma za mu zo ƙarshen wannan abin da shi, in ya so daga baya sai in zo in kawo feedback ɗin.
To shi na gode. Godiya nake sa. Yawa. Godiya nake. Ya mutan gidan?
A duk suna nan lafiya.
Masha Allah. A wani sako ne dama aka bayar, na ga kai ya dace a ce na kira na bawa.
Okay.
Gashi ka ba Nafisa.
Okay, to masha Allah za a bata.
To madalla. Madalla, to shikenan, madalla. Madalla.
A'a, ki daina kuka haka. Kada ki damu. Ba dai kin tuwo ba? Kar ki damu. Duk na ji abin da ya miki. Kuma wannan ba magana ki bace. Magana ce tamu imu imu manya. Zan kuma same shi. In Allah ya da idan na same shi, za mu ga yadda za mu shawo kan wannan matsala. Kin ji ko? Saboda haka ki tashi ki shiga ciki. Kai, ɗauki jakar ka tafi mata da ita.
Ga wata na son wani zaɓen zuciya ne ba abin dole ba in ka burge wani.
Gaskiya Alhaji, abin da ya yi bai kyauta ba. Ko dan yana ganin ya isa da kai ne shi ya sa ya yi haka. To amma mu ɗauki abin a matsayin ƙaddara.
Haka ne. Kin san daidai yake ya yi duk abin da ya dace. Saboda duk inda babba yake, ai babba ne. Kuma ni in ban masa biyayya ba, yanzu a duniyar nan wa zan yi wa? Saboda haka wannan abin da ya yi ba wai laifinsa na gani ba. Kawai dai na dai ga kuskurensa ne. Saboda ya kamata a ce irin wannan abubuwan an tashi wa yara a ce an yi shawara. Wataƙila da ya yi shawara da matsalar ba ta kai ga haka ba. Amma babu komai. Yanzun nan ma tashi zan je in same shi. Zan je in same shi in ya so ko ma menene za mu yi magana da shi.
To sai ka dawo.
Ina dawowa insha Allah.
Dawo lafiya.
Allah ya sa.
Gaskiya Laila, abin da Baffa ya aikata bai kyauta ba.
Wallahi sai na lalata rayuwarta.
Sai na ɗaiɗaita ta.
Ta wace hanya kenan?
Tana da wata ƙanwa wacce suke kama. Tana karatu a Jamil Chiroma College of Science and Technology. Ina so ka shiga rayuwar ƙanwarta, mu san sirrinsu ta yadda za mu yaƙe su. Na san kai kaɗai ne za ka yi abin da nake so, saboda na san yadda kake son 'yan mata.
Ok, na fahimta. Ina hotonta?
Ga wani na son wata, ga wata na son wani, zaɓen zuciya ne ba abin dole ba, in ka bar.
What? Na ga ka yi shiru, ko ba za ka iya ba ne?
No, ba haka bane ba. Wace irin gudunmawa za ki bani wajen ganin na aikata wannan al'amari?
Fatan nasara tare da nemo maka wasu labarai a kanta.
Ok, zan yi ƙoƙarin yin haka. Ki tura min da hoton nata ta WhatsApp.
Namba fa?
Zan nema da kaina. Na san yadda zan yi.
Na ma alƙawari. Allah ya bada nasara.
Allah Sambo, rayuwa ita haƙuri ake a cikinta. Komai ya faru mai wucewa ne. Kaga an ba mu waje.
A huta lafiya baba. Na ce ko a turo a wajen ku ɗan gaisa.
Ai yaya, wannan abun ai ba daidai bane. Tsakani da Allah, in dai akwai alaƙa, akwai mutunta a tsakaninmu, tun muna yara nake bin ka sau da ƙafa. In nan ‘yarka ce, yadda nake son farin cikin ta kamata a ce haka ke son farin cikin ta. Amma yaron na Abubakar, kawai sai ka je ka ɗauko wata bare wacce ba a san me ma usul ɗinsu ba, ba bincike ba komai, sai ka ce kana neman kai da ɗanka, kawai sai ka haɗa su aure tare.
Idan da ka san yadda ta taso, Alhaji Sambo, ko kai ne, abin da na yi ɗin nan shi za ka yi, ba wani abu da za ka yi saɓanin wani.
Wuta? Haba yaya. To yanzu a rayuwarka yaya, wace irin wuta ce ba ka ganta ba wacce ba ka yi maganinta ba? Ai in ni ne, a yanda nake binka, a yanda nake son in ga farin cikinka, nake son kuma in ga farin cikin ƴata. Kowace irin wuta ce in daddatsa ni za a yi, sai na nema wa ɗanka farin ciki. Amma yaya, wannan kawai ka ɗauko hanya ne da zumunci zai wargaje. Kuma ni akan wannan abun yaya, magana ta gaskiya, komai ban iya faru ba wallahi tallahi. Ni farin cikin ƴata, farin cikin ƴata yaya shine a gabana. Kuma yaya, idan na ƙara zuwa gidan nan, ka jawo yaron nan kunne. In ya ƙara cewa in je in gaida amarya, da shi da amaryar sai na niƙa su.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata.
Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Binciken Ƙungiyar Lafiya ta Duniya wato WHO sun gano sama da mutum miliyan 50 ne suke ɗauke da cutar sikila. Ƙasar Najeriya ita ce mafi yawan mutanen da suke ɗauke da wannan cuta a nahiyar Afirka, wanda kimaninsu ya kai miliyan 4 zuwa 6. Sun sake tabbatar da sama da mutum 300,000 ake haifa da wannan cuta sanadiyar kamuwa da ita daga iyaye a kowace shekara. Binciken ya ƙara gano mutane miliyan 296 suna ɗauke da ciwon hanta. Cutar ta janyo mutuwar sama da mutane 820,000 a shekara ta 2019 a sanadin rashin ingantaccen maganinta. Alamomin cutar sun haɗa da fitsari mai duhu, jin kasala ba tare da kayan aikin komai ba. Haka zalika cutar na yaɗuwa ta hanyar haɗuwar yawu, uwa zuwa ga abin da ta haifa, allura, sirinji da amfani da abubuwan da suka shafi kaifi, tsini da reza da dai sauransu. Masana binciken sun tabbatar da kaso 10 cikin 100 na mutanen duniya suna ɗauke da ciwon ƙoda, inda miliyoyin mutane suka mutu a sanadin rashin ingantaccen maganinta. A ƙasashen da suka ci gaba kamar Amerika, Ingila, Germany sun tabbatar da aikin ƙoda, amma tsadarsa ya yi yawa. Duba da wannan binciken da cibiyar Al-Ansar Islam Medicine Center ta yi, hakan ya sa muka bazama kan bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muka gano sahihan magunguna na wannan cuta masu inganci domin taimakawa masu wannan larura cikin sauƙin da kowa zai iya siya domin samun lafiya. Burin cibiyar Al'ansar shine rarrabe zare da abawa wajen samar da ƙwarewa ta fannin ma'aikatan da za su duba mutum akan kowace cuta kafin mu ɗora ka akan maganin da zai warkar da kai da izinin Allah. Za a samu babban ofishinmu a garin Kano da ke Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marina. Za a same mu a garin Gombe a tashan Duku Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja za a same mu a mararraban Nyanya Orange Market. A Nijar za a same mu a Maraɗi masallacin Jingili Benen Janu saman Bene. Domin sauƙaƙa wa mutanen da suke ƙasar Libya mun samar da wakilanmu a nan Tripoli da za ku samu maganinmu a hannunsu da izinin Allah.
La, Nura, kaga uwa su Zainab ne wancan.
Ai ko su din ne. Ina ga makaranta za su shiga.
Mu rage musu hanya mu.
Eh, ya kamata a ɗauke su. Zan ɗauke su. Sannan ku ba.
Yawwa.
Ina zuwa haka?
Lafiya ƙalau, ya garin?
Zainab.
Na'am.
Makarantar za ku ne?
Eh wallahi za mu shiga.
To kuwa mu je mana.
To shikenan mu je.
Amra, yau Sabir din bai zo ba kenan.
Wallahi ban je gidan su Salma ba ne, kawai sa ne mu tafi.
To ba matsala, mu je mu rage muku hanya mana.
Okay, to. Khadija, lafiya?
Wayannan 'ya'yan mutsiyatan ɗin gani a ciki.
'Ya'yan mutsiyata?
Eh.
Ke mun miki kama da 'ya'yan mutsiyata? Ga kunan 'ya'yan mutsiyata kun tsaya akan titi?
Nasim, ka ban mamaki. Dama ka san akwai waɗannan mutanen. Shine ka ce mu zo mu tafi?
Haba Amrat, kake mun haka dan Allah, ki shiga mu tafi.
Haba Amrat, me yasa za mu tsaya mu ce ku ce akan titi? Kun mai ɗauke su ya kai su, mu ma tafi daga baya.
Kaga wallahi ba za mu haɗa tafiya da wayannan ba.
Kaga Nasim, mu ma ba za mu haɗa tafiya da wa'annan ba. Kuma mu ka fara ɗauka, don haka ka zo ka shige mu tafi mu bar su ana.
Idan kun yi zuciya ku sa babanku ya siya muku mota mana ko kuma ku siya da kanku.
Kin ga ke, kar ki kuskura ki ƙara saka iyayenmu a cikin wannan maganar.
Nura, Hasim, zo mu magana. Kasim, ku tafi kawai, ni zan tsaya. Za mu to tare da su Amran.
Kana ganin haka ba matsala?
Ba matsala, ku je kawai, ai na ce zan zo. Allah ya kiyaye. Thank you.
Kin ga Amuran nan ba ta da hankali kwata-kwata.
Fita.
Da ni kake?
Bayan ku soya a cikin motar nan. Na ce ku fita.
Mu fita fa ka ce fa. Ban gane ba.
Banda Hausa wani yare kike ji?
Turanci.
Get out of my car. Fita mana.
Ga wani na son wata, ga wata na son wani, zaɓen zuciya ne ba abin dole ba. In ka burge wani, ba ka burge wani, wani ko ka fi kowa kyau ba ka yi masa ba. Wanda ya ce ka yi mai, ƙoƙari za ka mai, kar ka kushe shi koda a zuci bai maka ba.
Ya na ka dawo, amma dai wannan tafiyar taku ba ku je makaranta ba.
Ni ma na yi mamakin dawowarsa da wuri haka.
Wallahi a hanya na zube su, gani ne za su yi min hauka, kawai na ce su sauka. Ku zo mu shiga da Allah mu tafi.
Da samu da rashi duka na Allah ne, da aure da shika duka halali ne, da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai haki ko ladan shi, komai a san da ka fara shi, a lokacin wani ya bar shi. Abinda ka ji kana san shi, a lokacin wani ya ƙi shi.
Wallahi Nasim ba shi da kirki kwata-kwata.
Sai an jima masu mota a house.
Komai a yi shi bisa tsari kwan a Tashi zai zama labari. Kowa ya yi maka
Wallahi wallahi in Nasim ya ƙara yi min magana sai na wanka mai mari.
Shi yasa nake gaya miki ƙawata, Honorable kawai ya siya miki mota a wuce wajen shine magana.
To bari ki ji in gaya miki, da ba dan kin faɗi sunan mahaifina ba, da ke da Nasim ɗin in kuka ƙara wallahi har ke zan haɗa in muku rashin mutunci. Dalla to mu tafi.
Ban da wani sauran amfani a duniyan nan domin na rasa ki kuma na rasa farin ciki na. Ga amanar da mahaifin ke ɗora mu da kuma nauyin da na ɗauka, gashi nan na sauke shi. Zan canza rayuwa da muhalli domin ina so ki rayu cikin farin ciki. Nafisa, ki riƙe mijinki da kyau, ki riƙe shanu biyu domin mutumin kirki ne. Ki manta da ni, ki manta da wani Safwan. A ƙarshe kuma waɗannan takardun gidaje da filayenki ne wanda mahaifinki ya bani amanarsu. Bisalam.
Nafisa! Nafisa!
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati 1 za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa Da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shan sa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.
Shirin fim ɗinmu na Madugu zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory da kuma Arewa 24 a duk ranar Litinin.